Yara 'yan makaranta da ake so su yi hazaƙa, su gane karatu, ƙwaƙwalwarsu ta zamo mai riƙe karatu, masu kaifin basira, to su zo su yi wannan, wa yaro wannan, a dinga yi wa yaro wannan aikin da zan faɗa. Yara musamman ƙananu, to za su ƙwaƙwalwarsu za ta buɗe, za su ƙara basira, za su dinga fahimtar karatu, za su dinga riƙe karatu. Alhamdulillah, yaranmu suna nan, idan suna yin karatu na Alƙur'ani sai ka ga wannan shekarunsu ne kuwa? Sai ka dinga tantama, anya wannan shekarunsu ne suke wannan karatu? To ala ayyi halin, laƙunƙuna na fahami kam gaskiya ne. Laƙunƙuna na fahami da hadda da riƙe karatu da fahimtar karatu gaskiya ne. Saboda haka in an jarraba kuma za a gani insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abinda suka ce, man arada an yakuna ɗifluhu fasihan wa yuhibbu al-ilma wa qawiyya dhakirati wal hifz, wanda yake so ɗansa ya zamo mai fasaha, ya zama yana son ilimi, yake so ɗansa ya zamo mai ƙarfin ƙwaƙwalwa kuma da hadda, to abinda za ka yi, hannunka na dama za ka dafa shi, ka dafa shi. In ka dafa sai ka karanta Fatiha ƙafa ɗaya. Idan ka danna Fatiha ƙafa ɗaya, ka karanta Fatiha ƙafa ɗaya, to sai ka karanta ya Fattahu ya Alimu ya Hafizu ƙafa 7, hannunka yana kansa. Sai sunan Allah Ar-Rashid, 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 Ar-Rashid ƙafa 40. Sai inna anzalnahu fi Lailatul Qadr zuwa ƙarshenta ka karanta ƙafa 20, hannunka yana kan kansa ka dafe. To sai ka tattofa masa akan. To wannan abin da zaka dinga yi kenan kullum. Idan kai kamar wata ɗaya, kamar idan kai sati kamar kana masa kullum ba fashi, to shikenan sai ka dawo kuma ka masa a sati sau ɗaya. Ka ware rana a sati sau ɗaya kana masa wannan. Idan aka sami haɓakar ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwarsa ta ƙara haɓaka, ta ƙara gaba, to sai ka dawo a wata kana mishi sau ɗaya. A wata kana mishi sau ɗaya. To wannan insha Allah Tabaraka wa ta'ala za ka ga yadda ƙwaƙwalwar yaro za ta dinga haɓaka, tana riƙe karatu, kuma zai zama yana son karatu. Yaron da yake ƙin makaranta da sauransu, za ka ga in Allah ya yarda ana samun wannan. Na san iyaye mata da yawa za su so wannan a fa'ida. Sannan har ila yau a dinga karanta musu fa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma sakharna ma'a Dawud al-jibala yusabbihna wat-tayr wa kunna fa'ilin. Wannan aya tana cikin Suratul Anbiya, aya ta 79. To ita kuma wannan daban ne, wani sirrin ne na fahimta, na riƙe karatu. Saboda haka shi kuma a dinga tofa a ƙafa 7 a cikin ruwa ana ba wa yaro yana sha. Shi ma in Allah ya yarda za a ga ƙarfin ƙwaƙwalwa da ƙarfin fahimta. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.